Saka da alheri.
Jiya kenan.
Jiya. Ruwan ya cika gidan.
Duk kuna ciki?
Duk muna ciki.
Kina goye da shi?
Ga hannu yake.
Allah.
Ina dirawa sai ruwan ya jirkita shi.
Inna lillahi. Daga hannunki?
I, daga hannuna yana jirkita shi sai ya fita sai can shi ya bulle, i.
Jaririn?
Shi ya bulle.
Watan shi nawa?
Wannan watan shekarar shi guda. Ke ya bulle.
Bai fara tahiya ba?
Bullewar da yake Tsayuwa yake yi. Sai ya bulle.
Kina tsaye?
I, ina tsaye.
Ɗanki ne na fari?
Cikin ruwan. Cikin ruwan nake.
Nan wurin.
Eh, dirawa ta nan bakin ƙofa kawai sai ruwan ya burkita shi sai ya bulle shi sai ya can.
Yanzu ba a ga gawar shi.
Ba a gan shi ba. Ya shigo ne yana ta shigowa bai nan yana ta shigowa ruwan yana ta shigowa yana ta shigowa.
Ba ka
To ina riƙe da 'yar karamai mai iya shi ɗin sai kamar in kamo shi he nisa ita kuma sai na riƙe ta. To sai ruwan ya jirkita ni. Yana jirkita ni, sai ya jirkita mu gaba ɗaya.
Ayya, ke
Sai muka yi nan. Sai mutane suka yi ta ihu, suka yi ta ihu nan guraren. Aka yi ta ihu sai aka kawo man ɗauki sai aka hidda ni daga cikin ruwa. Dama ana hiddo ne aka ce ina yaron, na ce shi ya bi ruwa.
Allah.
Ina diyar take sai aka ce na ce ga ta can cikin ruwa. Sai wani matashi ya dira kawai sai ya hiddo ta. Yana hiddo ta, i, aka danna mata cikin ta sai ruwan ya hita.
Da ranta.
To tana nan dai tana yawo dai ta ce dai jikinta ke ciwo tun jiya. Ni ma kaina nan jikina duk ciwo yake.
Asibiti ya kamata ku je.
Duk ciwo jikina yake yi nan wuraren.
Ai, ga ciwo.
Na ji ciwo duk ga jiki.
Ya
Al'amarin da mun ban mu Allah al'amari. Ubangiji Allah ya kawo wannan al'amari. To kuma dangana komi ga Allah. Mu danga muna al'amari wajen wurin wani shugaba ba ko wani abu. Al'amari ne Allah ya kawo ba makawa. Dole sai ya faru. Eh, rai kuma dukkan mai rai mamaci ne.
Hanyar fita ce.
Ala kulli halin duk abin da za mu gani da mai kyau da mara kyau sai mu dangana shi ga Allah. Mu ban mu Allah al'amarin shi. Eh, Allah shi mana maganin abin. Eh, Ubangiji kuma Allah ba magabatan mu.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Mun zo don mu jajanta muku kuma mu muku ta'aziyya a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Yana jajanta muku, Allah ya ji kan wannan jariri, Allah ya maida muku wasu. Wannan abu da ya faru kuma Allah ya kiyaye faruwarsa gaba. Insha Allahu Rabbi ga ma'aikatanmu nan.